Masu magana na cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Duk da kasancewar ɗan adam musulmi ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi imani da cewa akwai wata rana da za a tashe shi a yi masa hisabi. Amma hakan baya hana ɗan adam ya gafala da hayaniyar wannan duniya ɗin. Kai da mutuwa take gabanka, kai da hisabi yake gabanka, kai da barazanar rashin lafiya da musibu manya-manya suke gabanka, wai kai ka gafala da shagala da wannan duniya? Mutane da dama suna ɓata lokacinsu wajen sauraron hayaniyar duniya. Idan an ce ga wa'azi sai su gudu, idan an ce ga wata nasiha sai su kau da kai. Babu abin da suke ɓata lokaci wajen sauraro sama da hayaniya da raye-raye da kaɗe-kaɗe da abubuwa waɗanda za su gurɓata musu zuciya, su ƙara musu jarabar son duniya. Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe ya ba da wasu shawarwari guda huɗu ga 'yan Najeriya. Shawarwari ne masu matuƙar muhimmanci waɗanda ya kyauta a ce dukkan musulmin Najeriya ya ɗauka ya yi amfani da su. Malam ya yi wannan nasiha ne duba da irin ƙalubalen da musulmin Najeriya yake fuskanta na barazanar rusa masa addininsa. Fitintunu sun yawa ta ko'ina. An waye gari a yau 'ya'yayen musulmai yau kusan suna fita daga addinin ba tare da sun sani ba. Ɗan musulmi yau yana iya aikata wani abu wanda a hankalce ba wai musulmi ba, ko da Kirista wanda ya imani da cewa akwai wani Ubangiji wanda ya saukar da littattafai ba zai iya aikata wannan abun ba. Amma kuma a yanzu ana samun 'ya'yayen musulmi an kiwaci tunaninsu, an juyar da su zuwa ga hanyar fir'aunanci. Zuciyarsu ta ƙeƙashe, tsoron Allah ya yi ƙaura daga cikin zuciyarsu. Dukkan wani aiki na tsaurin kai da shaiɗanci da rashin imani da rashin tausayi mutane suna iya aikatawa, wai kuma duk da haka wai su ɗin musulmai ne, 'ya'yan musulmai. Menene zai gyara zukatansu su koma kan hanya sama da aiki da irin waɗannan shawarwari wanda Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe ya ba da a cikin wannan bidiyon?
To ga abubuwa ko ga shawarwari guda huɗu zuwa ga musulmin Najeriya. Shawara ta farko, dama kai dai musulmi ka san wannan duniyar ba madawwamiya ba ce, ba gurin bajewa ne da shantakewa ai abin da aka ga dama ba. Don haka babban abin da za ka yi na farko, ka rayu cikin tauhidi da aƙida, kar ka rayu cikin shirka da bid'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu a gurare da dama, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku yi masa shirka da kowa, kuma ku kyautata wa iyayenku. Allah ya ja hankalinmu don ya hana mu shirka saboda kar mu mutu cikin bala'i, mu sha wahalar duniya ta rashin tsaro da rashin walwalar rayuwa, sannan kuma ta zarce a lahira cikin wutar jahannama. Allah ka yaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya gaya masa, ya ce Allah ya yanke hukunci, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya yanke hukunci ya kai Annabi Muhammad, alla ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta wa kowa da kai da jama'arka in ba Allah ba, wa bil walidaini ihsanan, sannan ku kyautata wa iyayenku. Luqmanul Hakim ya sanya ɗansa a gaba yana yi masa nasiha, yana ce masa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar kai wa Allah shirka, lallai shirka zunubi ne wanda yake mai girma. Da haka shawara ta farko ga dukkanin ɗan Najeriya musulmi, ka yi ƙoƙari ka rayu cikin tauhidi, ka yi ƙoƙari ka rayu cikin aƙida ingantatta. Wannan yana bayuwa zuwa ga ka gama rayuwa ko da babu daɗi a wannan duniyar, za ka je lahira ka game da Allah ba tare da wata matsala ba. Abu na biyu daga cikin shawara da za mu ainihin wato bawa musulmin Najeriya shine ya bauta wa Allah ɗin kuma kar ya sakaci. Bayan Allah ya ce in zai yi bautar ya masa shi kaɗai, to sannan kuma ya bauta wa Allah ɗin. Ka duba da yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da ƙoƙari wajen ibada, amma Allah ya masa nasiha, ya masa wasiya, ya ce wa abud rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu, kai ta bauta wa Allah har sai mutuwa ta zo maka. Ba wai dan annabi baya bauta ba, ba dan annabi baya sallah ba, ba dan annabi baya nafilfili ba, ba dan annabi baya yin zikirorin safiya da maraice ba, ba dan annabi baya karatun Alqur'ani ba. Malamai suka ce an tauna tsakuwa ne dan a bawa aya tsoro. Ma'ana wannan maganar an karkatar da ita zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma a lokaci guda kuma da ni da kai ake nufi cewa mu dage da bautar Allah har ranar da mutuwa za ta zo mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan ya bayyana wa duniya cewa ya ɗauki wannan wasiya ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da zan yi ga baki ɗaya naka ne. Ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Qul, kace musu, inna salati, wallahi sallata, wa nusuki, da sokewata, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, gaba ɗaya ga Ubangiji ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan wasiya cewa dukkanin abin da zai yi gabaki ɗaya na Allah ne subhanahu wata'ala, Allah zai bautawa, ba zai haɗa shi da kowa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wa ma umiru, ba a umarce su ba, illa liya'budu Allah, face su bautawa Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu yin addinin saboda Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka abu na biyu daga cikin shawarar da ya kamata mu ba wa kowanne musulmi a Najeriya shine ya dage da bauta ga Allah bayan kasancewarsa mai tauhidi, mai aƙida ingantacciya, kada ya biye wa hayaniyar duniya. Abu na uku daga cikin shawarwari shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu ya ce, ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake mai kyau. Allah ya ce, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ku masu imani, Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuhan, tuba wanda yake mai kyau. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, akwai yiwuwar Allah ya kankare muku zunubanku idan kun tuba. Ka tuba daga shirka, ka tuba daga bid'a, ka tuba daga keta, ka tuba daga mugunta, ka tuba daga zalunci, ka tuba daga duk abin da yake na zakkewa ɗan adam na zunubi ko na sabo, ka yi ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah. Wallahi wannan yana daga cikin babbar mafitar ɗan adam musulmi a wannan ƙasa tamu mai albarka wanda take nema ta rikice ga baki ɗaya. Ka tuba zuwa ga Allah. A wani guri Allah ya ce, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku muminai, za ku samu rabo a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku muminai, lalle idan kun tuba za ku samu rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan nasiha ce ta musamman da Allah ya fuskantar da ita zuwa ga bayinsa cewa kowa ya koma gare shi ya tuba ba tare da ɓata lokaci ba. Annabi Adam jama'a, saboda ka gane tuba abu ne mai muhimmanci. Annabi Adam ba shirka yayi ba, Annabi Adam ba bid'a yayi ba, Annabi Adam ba sabo yayi ba, ba wata kaba'ira ya aikata ba. Umarni ne Allah ya bashi, sai ya yaudaru da maganar shaidan a cikin aljanna, sai ya saba wannan umarnin, sai ya abin da ba Allah ne ya ce ba. Amma haka ya dinga tuba zuwa ga Allah. Allah da kansa ya haikaito mana ya ce, fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam ya laƙanci wasu kalmomi daga gurin Allah, irin kalmomin ziga Allah da kambama Allah da bunƙasa Allah da ɗugunzuma Allah a kai.
To fa waɗannan shawarwarin shawarwari ne da kowa da ya saurare su ya san cewa zallar gaskiya ce aka gaya masa. Da wannan nima nake ƙara nasiha ga kaina da sauran masu saurare na da cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu da Allah subhanahu wataala cikin kowane hali. Mawadaci ne kai da Allah ya baka dukiya, ko kwa talaka ne wanda aka jarrabe ka da talauci? Kai mawadaci, kada ka bari duniyar da Allah ya baka ta shagaltar da kai daga bin Allah, domin duniya mai ƙarewa ce. Bai kamata ka shagaltu da abin da zai ƙare ka manta da abin da yake mai wanzuwa ba ne. Ka sani cewa duk abin da Allah ya baka, dukiya, jin daɗi ko ma menene, bai baka wannan abin ba sai dan ka samu natsuwa ka bauta masa. Misalin ka kamar misalin wani mai kuɗi ne da ya ɗauki wasu ma'aikata aiki, sai ya ba su dukkan abin da suke buƙata na kayan aiki, ya ba su abinci, ya ba su na'urorin da za su yi amfani da su wajen yin wannan aiki. Amma kuma sai ya fahimci cewa ga wani can daga cikinsu baya yin aikin, amma kuma yana karɓe masa kuɗaɗe. Ya yi amfani da waɗannan kayan aikin da ya bashi wajen yin abin da zai cutar da shi. Kana ganin zai bar waɗannan kayan aikin a hannunsa? Ba zai taɓa bari ba. Walillahi al-mathalul a'la. Ubangiji ya baka ni'ima, Ya baka arziki, ya baka lafiya, ya baka dukkan wata dama don ka bauta masa. Amma madadin ka bauta masa sai kake saba masa, kake fito na fito da shari'arsa, kake gaba da waliyansa, kake izgili ga annabawansa. Babu shakka Ubangiji zai iya ƙwace wannan ni'ima a daidai lokacin da kake jin daɗinta. A daidai lokacin da kake tsananin buƙatar wannan ni'ima, Ubangiji yana iya fauce ta daga hannunka. Ka ɗauki izina da dubban masu kuɗi waɗanda Allah ya ɗaga darajar su, suka shahara, daga baya suka tsiyace. Kai kuma talaka, ka ɗauka cewa talaucin da Allah ya ɗora maka wata jarrabawa ce Allah ya maka domin ya girmama ladanka. Ubangiji bai ɗora maka wannan talauci don ya azabtar da kai ko don yana ƙin ka ba, a'a, sai don yana so ya ɗaga darajarka, ya ƙara kusancin ka da shi. Ta iya da an baka abin duniya, wataƙila da ka gafala ka yi nisa da Ubangijinka. Tsananin soyayyar da Ubangiji yake maka baya so ya kai nesa da shi, sai ya ajiye ka a wani guri wanda ya fi kusanci da shi, wanda inda a ce an baka dukiya za ka yi nesa daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu dace, ya gyara mana zakatanmu, yau mu ikon koma zuwa gare shi komawa ta gaskiya. Allah ka azurta mu azurtawa wacce take za ta taimaka mana wajen bin ka, ka kare mu daga dukkan abin da zai nesanta mu da kai ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.